Man darasa, wajen jaddada abin da ya riga ya koɗe, indiras, abin da ya riga ya koɗe ya lalace, min al manhaj salafi, na manhajin magabata, alqa'imi alal kitabi was sunna, wanda yake mai tsayuwa akan bin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikata ta bisa fassarar magabata, wa da'watin nasi min jadidin, da kuma kiran mutane sabon kira, sabon kira da Ibn Taymiyya ya raya shi, lil audati ila hadha al ma'in safi, zuwa komawa ga wannan idan ruwa mai tsarki, shine Qur'ani da hadisi din, wal akhdhi minhu mubashara, da kuma ɗaukowa daga Qur'ani da sunna bisa fahimtar magabata kai tsaye, kar a dinga ɗaukowa daga diluted sources, wato waɗanda suke masadir wadda suke ainihin wato an riga an lalata su, an riga an yi talwif ɗinsu, sun cakuɗe gaskiya da ƙarya, sun cakuɗe tsakanin haske da duhu, sun cakuɗe tsakanin mai ƙiba da ramamme. Wa qad kana lidhalika al-atharul kabir, wanda kuma wannan da'awa tashi tana da tasiri mai girma alal ummatil islamiyya, akan al'ummar musulunci ila yawmina hadha, zuwa wannan lokaci da muke magana. Ibn Taymiyya ya samu duniyar musulunci cikin rudani sanda ya taso ya fara karantarwa. An ji wannan bayanin a baya. Duniyar musulunci tana cikin rudani ta ɓangaren addini da siyasa da aƙida da manhaji. Duniyar musulunci a lokacin ta yi nisa daga shiryan magabata, mazhabobi sun samu wajen zama, aƙidun bid'a suna baza hajarsu, 'yan falsafa suna ruɗan mutane, ga kuma yaƙi na ainihin wato mental war, algazul fikiri, yaƙan tunanin mutane, da kuma hari na makami da Turawa da kafirai suke kawo wa al'ummar musulmai. Da haka al'ummar musulmai suna cikin haira, suna cikin rudanin da ba a taɓa ganin irin shi ba. A wannan zamani Ibn Taymiyya ya miƙe ya fara da'awa min nuktati sifar, from starting point, daga 0 degree ya fara da'awa akan yaya za a yi a wayar da kan al'ummar musulmai, a mai da su zuwa ga abin da shine alherinsu. Li'annahu lan yafliha akhiru hadhihi al-umma illa bima aflaha bihi awwaluha. Babu abin da zai tseratar da ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya tseratar da na farko. Ibn Taymiyya ya miƙe ya fara da'awa zuwa ga manhajin salaf, duk da manhajin ya fuskanci watin gaba da tarnaƙi da fito na fito daga dukkanin atraf na masoya zuciya, malamansu da sarakunansu da masu mulkinsu. Amma duk da haka ya jajirce, ya kafe, ya kafa makaranta, ya karantar, ya yi raddi, ya warware shubuhohi, ya yi rubuce-rubuce, ya miƙe, ya yi jihadi da takobinsa, ya ainihin abubuwa a aikace waɗanda suka raya wannan manhaji. Daga nan al'umma musulman da suka biyo baya suka dinga ɗosanan wannan haske daga makarantar Ibn Taymiyya, har aka wayi gari ma duk wanda aka same shi da burbushin aƙidar salaf sai a ce mabiyin Ibn Taymiyya ne, kamar yadda muka ji a baya ko. To kaga wannan kaɗai ya ishe shi falala, wannan kaɗai ya ishe shi abin alfahari, ya isa a kuruta shi da shi cewa shine mutum ɗaya tilo da ya rayar da manhajin salafi a zamanin da ya rayu, kuma wannan rayuwar da ya yi Allah ya wanzar da burbushinta har zuwa zamanin da muke rayu, wanda muna fata Allah ya bashi ladan dukkanin al'ummomin da suka biyo baya wanda suka bi shi akan wannan karantarwa ta Annabi da sahabbai da ya raya. To irin wannan magana dole in aka zo a irin wannan wuri a maimaita ta, a danganta ta ga Malam Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani rahimahullah wa afsaha jananahu wa taqabbala shahadatahu wa rafa'ahu fil illiyin wa shuhada'i was salihin. Babu shakka Sheikh Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani rahimahullah ya raya manhajin salaf a wannan ƙasa tamu, ya ɗaukaka ambatan shi, ya tsaya ya karantar da shi, ya kafa makaranta, ya koyar, ya yi raddi, ya yi taujihi, ya yi rubuce-rubuce, ya yi kasusuwa, ya warware shibohi, ya ainihin wato darkake maganganu na 'yan bid'a, ya fito da gaskiya fili. Tun ana ƙi har aka zo ana so, tun ba a yadda ba har aka zo aka yadda, tun ba a saurare aka zo ana saurare, tun in yi magana ba a ɗaukanta da muhimmanci har ya zama magana shi ta fita kowa muhimmanci a ƙasar nan. Ya zama da 'yan siyasa da jahilai da ɗalibai da malamai da masu kuɗi, kowa yana sauraren menene Albani ya ce akan matsalar ta shafi aƙida ko siyasa ko tattali ko zamantakewa ko karatun boko.
Allah ya ji kanshi da rahama. Wannan kadai ya ishe shi alfahari da daraja. Aka wayi gari yanzu duk inda ka ratsa a Najeriya, ko da ka ɗauki misali mafi karanci, khutbatul haja ɗin nan, yadda Allah ya raya ambatanta a cikin al'umma, Malam Albani ta hannun shi Allah ya wannan aiki. Yadda Allah ya raya ambatan malaman salaf da sanin darajar sahabbai da sanin darajar malamai magabata da sanin darajar littafai da iya yin reference da ƙoƙarin tantance hadisai wajen yin hujja da su. Kai duk bar wannan ma, Malam Albani rahimahullahu shine ya kawo malamai salo na cewa duk abin da kake a matsayinka na malami ka dinga recording, saboda mu kuma a zamaninmu yanzu manhajin da'awar ba rubutu ne kawai ba, ba rubutu ne kadai zai wanzar da da'awarka ba, saboda galibin mutane yanzu masu saurare ne. Malam Albani tun shekarun baya ya ta recording din maganganun shi a kasusuwa. Duk inda yake karatu kowa ya sani, ko wa'azi da shi wani gari ya ɗauke da janareton shi da kyamararsa da rediyonsa da photocopiyansa da komai na ainihin wato yin recording da kwamfutarsa, dan dai wanzar da waɗannan abubuwan. Shi sa a yanzu shi ma yadda aka lissafa littafai Ibn Taymiyyah aka ce sun fi 1000, ta ai kasa ɗin Malam Albani ina ga malai sun fi 10,000 ko sai an zauna su ma yi lissafin sa na musamman, dan su ne a madadin littafai. Su kuma yanzu kasusuwa su ne a madadin littafai. Kaddara ko da zaka ba da ratio ka ce ɗaya a kowane mako yayi, kowane mako a ce kasa ɗaya kawai yake, sai ka ƙirga makonnin da ke cikin shekaru 35, inda zaka iya wannan ratio din watakila ya ba da statistics mafi kusa game da yawan kasusuwa. Balantana ma na san sun fi haka. To kaga shi ya raya wa malamai wannan sunnar har suka samu su ma suka fara gani. Da wasu suna ganin feleke ne, iya yi ne, su ma suka dawo suna yi. Haka shi ya raya wa malamai ƙoƙarin tantance abubuwa kafin a faɗe su. Shi ya kawo abubuwa da dama na ci gaba a ainihin wato harkar ilimi. Duk sadda ya je aikin haji haka yake gayyatar malamai waɗanda daga cikinsu ya ga za su iya, ya ce ku zo mu je, ya ta yawo da su wuri-wuri wuraren da malaman sunna suke, suna sauraron su, suna ba su ainihin wato shawarwari, suna musu fatawa, suna ba su ansa. Sannan babu maktaba da ake da su a Saudiya waɗanda ba a san Albani wajen siyan littafai. Haka yake bin sa yana yawo da littafai inda ka san ɗan dako. Haka yake ɗaukan malamai yana yawo da su inda ake siyo littafan nan, dan galibinsu sun fi gane masu akwatuna na ƙara ke da ƙarfi na sanin addini. Fakana ya ta'abu kalbi, sai kasance zuciyata tana gajiya. Wa yahzununi ma yasiru ilaihi al'azimu min al-maqalat as-sakhifa, kuma ina bakin cikin irin mugayen maganganun da waɗannan manyan mutane suke kaiwa zuwa gare shi. Mutane ne da ya san ana ce musu manya, irin su Ibnu Arabi at-Tusi, irin su Abul Bastam, ire-iren su waɗannan manyan shehunnai na ɗariƙu, shehunnai na ɓata, irin su Gazali waɗanda suke da maganganu masu dukan juna da ire-iren su. Ya ta karanta maganganun su sai ya ga akwai ɓarna a ciki. Yana mamakin yaya za a yi jahili ma ya faɗi wannan, balantana malami. Kai, yaya za a yi jahili ma yi tunanin faɗan wannan magana, balantana mutanen da ake musu kirarin ilimi, ake naɗa musu rawanin limanci a cikin malaman musulunci. Da haka sai ya ƙara ruɗewa. Wa kuntu ufattishu ala as-sunnatil mahdha fi musannafatil mutakallimina, ya ce na kasance na yi tsallake ko wal ara'i da'ifa, da kuma ra'ayoyi masu rauni, allati la ya'taqidu jawazaha ahadul umma, waɗanda ɗaiɗaiwan jahilai cikin al'umma ma ba sa iya ƙudirce cewa ya halasta a faɗe su. Ka san ko yanzu ne akwai maganganu da dama a cikin bidi'o'i na ɗariƙa da shi'a wanda jahilan cikinsu ba su san su ba, ko ba su yi imani da su ba, sai dai kawai saboda an riga an ƙwace imaninsu, ko ka faɗa musu ba za su dawo cikin musulunci ba, amma za su ce ƙarya ne, ba su yarda da wannan ba. Ɗan ɗariƙa zai ce maka bai yarda da cewa akwai wani salati da ya fi ƙur'ani ba, shi bai yarda ba, amma kaga malaman sun sani kuma sun yarda suna wa'azi da shi, amma shi bai yarda ba saboda wannan magana ta saba wa fitararsa. Amma saboda ya riga ya samu kanshi a cikin matsala ta yan bid'a, za su ta kawo mai shigohin da zai wayi gari a jumlace ya yarda da su. Da haka kuma ba za a faɗa mai tafasil ɗin ba, dan daman manufa ya yarda da su shine a ci gaba da ƙwace mai kuɗaɗe ana ainihin wato shirya bukukuwa, shikenan an mai da shi kawai hanyar samun wato madad na kuɗi. To irin waɗannan su ne yake ishara akan cewa ahadul umma, ɗaiɗaiwan mutane a cikin al'umma ba za su iya faɗan waɗannan magana ko su ƙudurce su ba. Wa kuntu ufattishu ala sunnatil mahdha, na kasance ina bincike game da Tsantsagwaron sunna, sunna a nan wato aqida, fi musannafatil mutakallimin min ashabil imami Ahmada alal khusus, a cikin littafan waɗanda suka yi magana game da ilmul kalam daga cikin wato mazowa Imamu Ahmad, wato masu bin mazhabinsa, lishtiharihim bi mansusati imamihim fi usul al aqaid, saboda sun shahara da kawo maganganun limaminsu shi Ibnu Hanbalin din game da aƙida, kuma Ibnu Hanbalin ya shahara da cewa malamin aƙida ne na gaskiya. Fala ajidu indahum ma yakfi, sai zama suna bayan Imamu Ahmad din wanda suke danganta kansu ga mazhabinsa, kuma waɗanda nake tsammanin tunda sun ce su Hanabila ne zan samu maganganu wadatattu game da aƙida a cikin littafansu, sai zama fala ajidu indahum ma yakfi, ba na samun abin da zai wadace ni a wajensu. Wa kuntu arahum yatanaqaduna, kuma sai na kasance ina ganin suna yin tufka da warwara. Ya ci gaba da bayani ila an ƙala, har ya ce fa idza jama'atu baina aqawilil mu'tazila wal ash'ariyya, duk sanda na haɗa tsakankanin maganganun ainihin wato mu'tazila da ash'ariyya wa hanabilatu Baghdad da kuma Hanabila mutanen garin Bagdaza, su ne wato masu bin mazhabin Hanbaliya din na Ahmad bin Hanbali, wa karramiyatu Khurasan da kuma karramiya mutanen Muhammadu dan Karram, wannan ba Khurasani wanda wani batacce ne ya da mazhabi ya fi na ainihin wato ash'ariya muni wajen sifat. Ara ijma'a ha'ula'il mutakallimina fil mas'alati wahida ala ma yukhalifu ad-dalil al-aqli wan naqli, sai na ga duk waɗannan mu'tazila da ash'ariya da Hanabila 'yan Baghdad da karramiya 'yan Khurasana, sai na ga sun yi ijma'i akan mas'ala ƙwaya ɗaya, duk sun faɗi magana iri ɗaya, amma kuma magana ta su gaba ɗayansu ta saba wa abin da dalili na hankali da dalili na Ƙur'ani da sunna ya faɗa. Fayusifu fayasu'uni zalika, sai wannan ya bakanta min rai, in ji Malam Abdullahi ibn Hamid. Ina fata muna bin maganar shi. Wa adhallu ahzanu huzunan la ya'lamu kunhahu illa Allah, sai na ainihin zama ina ta bakin ciki, bakin cikin da ba wanda ya san yawan shi sai Allah, bakin ciki ya cika min zuciya. Ila an qala, har zuwa inda ya ce ila an qaddara Allah subhanahu wuqu'a tasnif al-imami imami dunya fi yadayya, har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara littafan limamin, sai badali ya ce limamin duniya, littafan shi suka fada hannuna, qubaila waqi'atihi al-aqirati bi qalil, kusa da ƙarshen waqi'arsa, wato waqi'a ta ƙarshe ta kama shi ɗin nan, gab da lokacin ne ni kuma littafan suka fada hannuna. Fawajadtu fihi ma yabharuni fi muwafaqati fitrati, sai na samu abin da yake ya bani mamaki, albahara mamaki wanda zai sa ka zuciyarka tana zabura wajen dacewa da fitrata. Sai na ga maganganu sun dace da fitrar da Allah ya halicci mutum salima, lima fihi min azwil haqqi ila a'immati sunna, saboda abin da ke cikin littafan nashi na danganta gaskiya zuwa ga limaman sunna wa salafil umma da magabatan wannan al'umma, sahabbai da tabi'ai, ma mutabaqatil ma'quli wal manqul, da kuma dacewa da abin da yake hankali ne ke lura da shi da kuma abin da yake an ciro shi daga cikin nasi. Dan Ibn Taymiyya mutum ne wanda yake yana da ƙwarewa musamman wajen iya daidaita bayanai da fahimtar cewa nassi bai saba wa hankali. Nan har littafi yake da shi gashi a nan mujalladi 12, Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqal. Kuma ko a nan cikin ainihin Hamawiya yanzu za ku tuna sanda mala yake karatunta rahimahullah, akwai inda aka zo Ibn Taymiyya ya ƙoƙarin waffaka tsakanin cewa babu saɓani tsakanin hankalin masu hankali da kuma cewa Allah yana sama, ga nasoshi kuma suna cewa Allah yana tare da mu, ga wanda kuma suke cewa an kai sujada kana kusa ga Allah, ga wanda suke cewa kuma Allah yana ganin duk abin da kowa yake, yana jin duk abin da kowa yake. Ya wafaka waɗannan nasoshin gaba ɗaya ta yadda ya fitar da su babu wani iskali akan kowace ƙwaya ɗaya. Da haka duk wanda yake da hankali salimi, wanda ba ɗan wiwi ba ne, ba taɓaɓɓe ba ne, ba wanda 'yan bidiya suka riga suka gama damalmala hankalin shi ba ne, in ya karanta da Ibn Taymiyya babu shakka zai samu waraka a cikin su. To irin haka ne wannan malami ya samu kanshi a ciki. Shine yake cewa fabuhittu lidhalika, sai gaba ɗaya na ruɗe, wato ruɗewa ta ainihin fahimtar abun, sururan bil haqqi, ruɗewa ta fahimtar gaskiya. Dan ba Ba ruɗewa ce ta wato rasa abin da zai yi ba ko, amma akwai daɗin da in ka ji shi sai kamar ka ruɗe. Kamar na wancan hadisi na Bukhari na da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi yake kwatancin cewa mutumin da raƙuman shi suka bata ko, da in ya gansu saboda farin ciki sai ya ce ma shi Allah ne. Kaga ruɗewa ce ta farin ciki ta kawo mishi wannan. Ina fata mun fahimci wannan. To shine irin nan ya ce sai na ruɗe saboda farin ciki, wa farahan bi wujudi dallati allati laysa li faqdiha iwad, da kuma samun ainihin wato dalla, wannan abu da ya bata wanda babu abin da zai zama maka makwafinsa. To jama'a, mu tsaya mu kalli wannan magana da kyau. Wannan magana ce fa ta wani malami wanda kun ji ya iya bincike a cikin littafai, ya san maganganun magabata, ya san maganganun mutakallimun, ya bu littafai da mazahib da maganganu da ra'ayoyi na Asha'ira da Hanabila a Baghdad da Karramiya da Mu'tazila da rubuce-rubucen malaman da ya ce ana ganin su a matsayin limamai, amma duka bai samu gaskiya a ciki ba sai da ya zo kan littafan manhajin salafiya. Shi sa kullum har malam ya rasu, kullum abin da yake cewa ba wai tarin ilimi ba, akan me kake karanta da wannan ilimin, a ina ka tsotso shi, su waye malaman da suka saka akan manhaji na gaskiya, shine abin da zai tsiratar da kai. Mu duba mu ga duk da haka bai samu tsira ba sai da ya kan littafan Ibn Taymiyya sannan ya samu waraka. To shine irin magana da nairan nan cewa galibin ma'anan Malam Albani rahimahullah, sanda muka haɗa shi a matsayin mu na ɗalibai, galibin mu mun iya tada baki, wasu sun yi diploma, wasu sun yi digiri, wasu sun haddace Alkur'ani, wasu sun yi karatun zaure mai zurfi, amma duka muna ɗauke da buhuhuwa ne na jari bola. Wato a cikin shi akwai algath samin. In ka ɗauko buhu na bola jama'a, ka ciko buhu 50 kg na bola, za ka ga ga nauyi, sannan kuma abin da ke cikin shi na alheri ɗan ƙanƙani, sai dai wari da bola da tsutsa. Amma a cikin haka mai jari bola zai cakwalkwala ya cakwalkwala sai ya fitar da wasu abubuwa da za a ce sun yi kilo guda a bashi 200. To duka a lokacin irin abin da muke ɗauke da shi kenan. Amma da muka gamu da Malam Muhammadu Awwal Adam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ɗaura mu akan manhaji na gaskiya, ya fara tace mana wannan buhun bola, ya dinga ainihin fitan mana da abubuwan da ke cikin shi. Kullum ka zauna gaban shi sai ka ji ka gyara wani kuskure da kake akai na fahimta, ko na manhaji, ko na fassara, ko na ainihin kai, ko na rayuwar duniya ba. Ba mu gushe ba, Allah yana mana wannan ainihin wato fatahi ta hanyar wannan malami har zuwa ran da Allah ya ɗauki kwanan shi. Sai da ya ban mu alal mahajjatul bayda, akan hanya ta farki na ƙwarai, ta farkin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka alherin Allah ya kai gare shi, Allah ya maye mishi ladan wannan aikin alkhairi da yi, Allah ya wanzar da sadaqatul jariyar shi har zuwa yawmat tanadi. Kaga shi yasa yake da kama ƙwarai da wannan malami Ibn Taymiyyah wajen tsayawa da jajircewa akan gaskiya, da kuma wajen samar da salo na wanzar da gaskiya ko da bayan su, da kuma yadda wannan malami ya karanta littafin Ibn Taymiyyah sai ya samu shari'a. Haka zaka samu labaran nan a gun malamai da dama waɗanda malamai ne fa, amma daga sanda suka samu suka ji kasusuwan Malam Albani, wani ƙwaya uku kawai zai ji, su za su buɗe mishi ƙofa wadda da rufa take a gaban shi cikin duhu bai san take ba, ta haska mishi fitilla ya ga inda ya kamata ya bi. Nan da nan sai ka ji Allah ya sa ma ilimin shi albarka, sai ka ji Allah ya ba shi fatahi, sai ka ji an ji labarin shi shi ma. Sau dama yana da karatu, yana da imkaniya ta ilimi, yana da lugal Arabiya, yana da ƙwanduwar bincike, yana da jajircewa, amma bai samu da ya ɗora shi akan manhajin salafiya ba, bai samu da ya ɗora shi akan gaskiya ba. Da haka sai ya tafa gamniya, ya tihu fil wudiyan, ya faɗi ya tashi a cikin fagage daban-daban. To Allah maɗaukin sarki in ya mishi gamdakatar, yana haɗuwa da kasusuwa irin na Sumala Albani, kawai shikenan sai ya samu ki wanda zai buɗe mishi rufaffiyar ƙofar nan. Da daman mu haka muka samu kanmu, ba ma mu ɗalibai nan da muke zaune a gaban shi muka koyi karatu gaban shi ba, waɗanda ma suke nesa har a wajen ƙasashen namu na Najeriya ma. Shi yasa ya ku wanda kuke ta hassada, kuke ta baƙin ciki da gaba, al'amarin ya wuce da kuke tsammani. Al'amarin Allah haka yake yin shi. Kai ƙoƙari kawai kai ka ci riba taka rayuwa, ka bar wani can wanda Allah ya mishi wata baiwa, waɗanda suka ga suna son irin baiwar shi su ci riba. Amma ka tsaya faɗa da gaba, babu abin da zai ja maka in banda baƙin jini da baƙin hali da ciwon zuciya da ninkufarci.
Zaka je ka mutu kawai da baƙin ciki, babu abin da zaka ƙari da shi a duniyan nan ko a lahira game da wannan. Dan shi mai hasada wato yana so ya ci gyaran Allah ne kenan, bai yarda da rabon da Allah ya yi ba. Shi ko Allah a tsarin shi haka yake raba baiwar shi, kuma baya gwara wani da wani wajen bayarwa. Kamar yadda ya ba da labari cewa za a koma gare shi ɗai ɗai, laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum, za ku zo ɗai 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 kamar yadda muka halice ku ɗai ɗai ɗai. Ba mu halice ku in comparison to other halittu ba, kowa haka Allah ya halice shi shi kaɗai fardan. To kuma in Allah tashi bashi baiwarsa ko ya tashi tsara mai rayuwarsa ko fayil ɗin abubuwan da zai yi na ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw sa'idin, za a yi mishi ne ba tare da an yi reference ga wani fayil ba daban. To dan me zaka zo kana ƙoƙarin kai kuma sai ka yi abin da zai bata maka naka ɗan imanin ko naka aikin, kuma Allah ba zai dubi wannan ya canza abin da yi ba. Kaga mai hasada shine asararre kenan. Kamar da malamai suke cewa hasada shine laifi na farko da aka saba wa Allah da shi. Domin abin da yasa Iblis ya ƙi yarda da abin da Allah ya yi na karrama Annabi Adam shine hasada. Ya ambata ƙarar cewa ya za a yi a ce ya sujuda ga wanda aka ainihin wato halitta daga yumɓu. To haka su ma suke cewa ya za a yi mu rinsuna wa wani malami da taso kwanan nan a gaban mai taso fa, ya za a yi mu rinsuna wa wani malami da ce babu ruwan shi da ƙungiyar mu, kawai shi ya fi kowa iyawa. Kaga duk wannan hasada ce, irin magana Iblis ce. Allah ya shirya da mu. Wannan magana Malam ya ce ka duba ta a littafin Risalatun Qasira fi Fadli Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Mahabbati Ahli al-Ilmi lahu, littafi ɗan ƙanƙani da aka rubuta wajen falalar Ibn Taymiyyah da kuma ƙaunar da malamai mazowa ilimi, ba malamai masoya zuciya ba, malamai mazowa ilimi suna ƙaunar shi. Kamar yadda mun tabbatar da malamai masu ilimi tabbas suna ƙaunar Mara Albani. Za mu ambaci sunayensu a cikin rubutun nan, malamai wanda suka ƙaunace shi, suka nuna mashi ƙauna, irin su Malam Bawa Mai Shinkafa, Allah ya ji kanshi, irin su Malam Sa'idu na Kano, na Sa'idu Mai Kwano na Kano ko na Gusau, da makamantansu insha Allah. Waɗannan duk za mu ambace su da irin alheran da suka ainihin wato yi na nuna ƙauna gare shi. Wannan magana ya ce a duba ta a wannan littafi na Malam Abdullahi ibn Hamid al-Shafi'i a cikin shafi na 12 zuwa 14, tahqiq Muhammad Ash-Shaybani, tahqiqin Malam Muhammad Ash-Shaybani. Wanzur al-Uqud ad-Durriya, ka duba kuma littafin al-Uqud ad-Durriya. Littafin nan jama'a ya kamata kowa ya karanta shi, Uqud ad-Durriya, shafi na 300 da ainihin wato shafi na 503 zuwa 504, da kuma al-Alamul Aliyya a cikin shafi na 33, da kuma Ar-Raddul Wafir a cikin ainihin wato shafi na 190 da ainihin wato shidda. Wannan ita ce magana da ya ɗauko kenan daga wannan malami Abdullahi ibn Hamid Ash-Shafi'i, ta tike a nan insha Allah. Ina ganin za mu saurara a nan saboda gaba ce kuma akwai bayanan da darakta yake so ya gabatar insha Allah. Nake cewa abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan faɗinsa da kuma dama aikata daidan da ke cikinsa. Kurakurai kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana su, ya rangwanta mana. Allah ya ba mu dama ko mu ko waɗanda suka fi mu ilimi su gyara su a gaba. Allah kuma ya ainihin wato jikan Mala Albani da rahma, da shi da matarsa Ummu Abdulbarri da ɗansa Abdullahi. Ina faɗa wannan magana nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum.